Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga ya sadu da watan matacce a cikin kabarinsa a cikin mafarki. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa mujalladi na 2 Muntakabul Kalam fi Tafsir Alam a shafi na 420, a babi da yake magana, babi na 17, babi da yake magana akan tashin alkiyama, hisabi, mizani, a siraɗi, littattafai da kuma abin da yake saduwa da su. Ke cewa duk wanda ya ga yana saduwa da mamacin da bai sani ba a cikin kabarinsa zai zama mai yin zina. Idan ya ga kamar cewa shi mamacin ne ya sadu da shi, to lallai haƙiƙa mewa a tale-talen ko tarihin wannan mamacin za a samu ƙila maiwa yi mu'amala da wani daga cikin tarihin wannan mamacin ko zuri'arsa, amma kuma zai zama wani namiji ne daga cikin wanda za su yi mu'amala ɗin mai sharri munafiki, ko kuma a biyo shi wata dukiya mai yawa. Idan ya ga kamar yana jima'i da namijin da ya san shi matacce ne, mataccen an san shi, ko kuma mace wadda an santa, to haƙiƙa zai samu wata buƙata sani wanda ya daɗe da yanke ƙauna da samunta. Jama'a muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.